Ka ce babu wata matsala, amma da akwai matsala bai wuce wanda baya sona ba. Amma yanzu kuma sai na gani a maimakon mace namiji ne yake ƙoƙarin ya zame mana matsala.
Namiji kuma? Kamar ya namiji?
Ƙwarai kuwa namiji shi yake ƙoƙarin hana ni cimma muradina.
Namiji kuma? Kai! Ina zuwa. Fala ba ta sabka fama laka ba ta salsala ka kayan haba. Wane ne wannan namijin wanda ban gan shi ba? Wane ne wannan ya shige min duhu? Waye shi?
Mahaifinsa.
Mahaifinsa kuma?
Ƙwarai kuwa mahaifinsa. Shi ne wanda baya buƙatar alaƙar mu da shi, kuma ya ɗau alwashin sai ya raba ni da shi ko ta halin kaka.
To wai ya raba ki da shi akan me?
Saboda baya so na, kuma baya son wata alaƙar da za ta haɗa zuri'arsa da ni.
Akan wani dalili kenan?
Saboda ya taɓa neman wata ƙawata. Na san shi farin sani kuma shi ma ya sani.
Kina ganin wannan shin dalilin da yasa baya so ki auri ɗansa?
Ya nuna min haka tun ranar da ya fara ganina a cikin gidan shi. Boka, ina son faɗa maka wata magana.
Ina jin ki.
Ina so duk wanda zai zama matsala a tsakanin aurena da Umar, to a kau da shi. Ko da mahaifinsa zai kasance matsala a tsakaninmu, to shi ma a kashe shi.
Gida lafiya ƙalau, ga mu dai muna ta shiri za mu bar gidan, wallahi mun shirya. Eh wallahi, wallahi kuwa. Ki gani. Yawwa, yi haƙuri da Allah. Yawwa. To dole mu bar gida mana. Mutumin da ya nuna baya ƙaunarka, baya ƙaunar naka, ma zauna a gida? Ai kin ga ba zai yiwu ba. Ko ba haka ba? A'a, shi nake gaya miki. Yarinyar nan ta nuna ba ta ƙaunar yaron nan. Yaron nan Umar, ni ban ga abin ƙi a jikinsa ba. Yaron Umar mai tarbiyya, mai kyakkyawan hali, Wanda ike kula da jama'a, gashi nagartacce, kowa son kowa ƙin wanda ya rasa, yana taimakawa. Ba abin da Umar bai yi ba, bai mana ba. To kuma shikenan yarinya ta bushe idonta ta ce ita a duniya ba wanda ta tsana ma kuma sai shi. Mutum da ya ce baya son naka hajiya, ai ke ma kanki abin ki tunani ne ki gani, ko ba haka ba ne? Ki duba fa ki ga Hawwa'u, ko da ta zo ba ni da lafiyar nan ta fa warke sarai, ta dawo muku wurin aikin nan bata dawo ba. Ta ki, ba yadda ban yi fa da ita ba ta dawo ta ki. Eh, in hajiya ba mu tafi dan Allah. Ki haƙuri ki ba mu mu tafi. Ba mu mu tafi. To.
Falabasta sabkaka famalaka babata salsala kam falabasta sabkaka fa nan ma sarkaka min kaka min. Ha! Na kwata gani. Ita ce. To wannan ita ce. Na faɗa, na ƙara faɗa, na maimaita, na maimaita, wannan ita ce ba namiji ba. Ruwa zai min ƙarya ne? Ruwa ba za su min ƙarya ba. Mace ce, dan me za ta min namiji? Ga ta nan.
Boka, wai wace ce wannan, menene sunanta?
Ta kusa da shi ce, na gaya miki ta kusa da shi ce, na faɗa, na maimaita, na maimaita, ta kusa da shi ce na gaya miki.
Boka, ni fa har yanzu na kasa gane ta kusa da shin nan da kake magana fa.
Aiki na gabanki. Aiki na gabanki, kin ɗauko aiki. Ki shiga gidan ki je ki danna ki gani, na gaya miki wace ta tafi alaƙa da shi bayan mahaifiyarsa.
A sani na bai da wata ta kusa da shi bayan mahaifiyarsa, sai Aisha ƙanwarsa.
Ta bari ki zan gaya miki, ko ma wace ce dai, ko ki gano ta ko kar ki gano ta, ita ce za ta raba ki da shi ba mahaifinsa ba.
Ko dai Aisha ce. Tabbas Aisha ce.
Sai kina da tunani?